إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan rana yau Laraba, muna 27 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya, shekara ta 2025. Cikin waɗannan littattafai da suke daura ne a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta a kwanakin mako, yau za mu duba littafin Risala. Kuma waɗannan littattafai da suke wakana, tun da azumi ya riga ya taho, duk wanda aka karanta shi a wannan mako to shikenan, sai bayan sallah, sakamakon za a shiga wasu hidimatun kuma, dan ba hutu ne ba, wasu hidimomi kuma za a shiga. Saboda haka za mu tashi cikin wannan littafi wanda sharhin Samar Dani ne a hannunmu. Malam, ina za a tashi?
Babun fi man lam yajidil ma'a.
Wannan babi ne da zai bayani sha'anin addinin Musulunci da Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran, mun saukar da ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa daga sama. Da ruwa ake yin ɗahara bayan istijmari. A baya an gaya ma akwai tsarkin hoge, akwai kuma istinja'i, tsarkin ruwa. Kuma tsarkin ruwa ɗin shine yafi daɗaɗa, ko da an samu inƙa'i, tsanewa a cikin tsarkin istijmari, to amma a haɗa da ruwa ɗin shi yafi a ɗaya. To hakan an yi ɗahara, haka alwala da ruwa ake yi, wankan janaba da ruwa ake, wankan haila da ruwa ake, wankan nifasi da ruwa ake. To amma shi Musulunci kullum yana ajiye wani abu reserve, ajiyayyen wani abu wanda shirin ko ta kwana. To sai aka ajiye taimama. Ita ana yin ta ne don halatta sallah, kuma ba iyaka tana tsayawa a matsayin alwala ba ne. Ita taimama tana tsayawa har a matsayin wankan janaba. Kuma dai yanda ake yin taimamar ta shafar fuska da hannaye, haka ake yin janaba ta samu mutum, saboda yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Saboda ɗan adam an ajiye masa wani tanade-tanade na sauwaƙa masa abubuwa. To ita dai taimama ala halin magajiyar alwala ce, wakiliyar alwala ce, amma ta wucin gadi, ɗan lokaci ne, saboda rashin ruwa hakikatan, kamar yadda za mu karanta nan gaba in Allah da, ko abin da yake tsayawa a muƙamin haka, rashin ruwa na hakika, ko abin da yake tsayawa a muƙamin rashin ruwa ɗin. In an ce wanda ya tsaya a muƙamin rashin ruwa, zai zama rashin lafiya, zai zama faruwar rashin lafiya, ko jinkirin warkewa, ko tsoron 'yan fashi, ko tsoron zakoki, ko wani abu dai makamancin haka. Saboda haka shine abin da ya ce fi man lam yajidil ma'a. Bayani zai yi dangane da wanda bai samu ruwa ba, yaya zai yi.
Wa sifati tayammumi.
Kuma shi babun zai ma kawo mana, to in ya halatta ɗin a yi taimamar, sharɗa sun cika, to ya kuma ake yi, yaya ake? Kaga magana biyu shi dalilin da yake sa ya taimama kuma, to kuma in za a taimamar, to ya ake yi? Ita ma kaman alwala ake yi, a bubburshina a hannu, a kuskura, ka shaƙi ƙasa ne, in ta shiga ai ba ta fito ba. A shafar kai, a shafar kunnuwa, shikenan ƙiyasi za a yi, sai ka tafi gurin malamai. Magana shafar kai, shafar kunne, kuskuren baki, shaƙa ruwa, facewa, wanke ƙafafuwa, sai a ce ta taimama tun da magajiyar alwala ce, duk inda ake zuba ruwan alwala, to nan ma za a birshi na ƙasa. To ba haka ba ne, in dai ba ta Ammar bin Yasir za ka yi ba, sanda kafin a yi masa bayani dalla dalla, ba annabi ne ya aike shi ba, to ya an nuna masa yadda ake taimama. To kuma shi a tunaninsa ko a fahimtarsa, iyaka abin da hukuncin alwala ne in alwala ta kama mutum. To yana tafiya kuma sai janaba ta same shi. Ammar bin Yasir da taimama ta same shi kuma ga janaba, to lokacin sallah yayi, sai ya ce sai na je na cire kayana kawai. Fa ta marrabu kamata da masu tamarrabu dabbatu, ya hadisin ya ce kawai sai na kiyasi, na awo da hankali, kawai na tube kayana yanda jaki yake birgima, haka na je na samu rairayi na dinga birgima ko ina na burshi ne ko ina. Ina ruwan Allah mun tuba. Ya bubburshi na jikinsa, ya yi sallah ya dawo, annabi ce ab kayya ai ya kafi ka haka za wa haka za. Eh, wato ya jawadar masa ita taimama dai shafar fuska ce da hannaye. Wa darbatin lil wajhi wal yadaini fi marratin in shi'ita aw sinataini. A kawai a baitin nan gama. Wa darbatin lil wajhi wal yadaini fi marratin in shi'ita aw sinataini. Hafa an gama karatun a baiti biyu. Malamai da hikima suke mala. Eh, to mu je alaga to mala.
التيمم يجب لعدم الماء في السفر.
Wala Allah wasu masu suka ya ce at-tayammumi ya za musu kisara a nasu irin namu kisara ya mako. To a ka'idar sai ya zama marfu'i dan mubtada ne, dan bayani zai ce at-tayammumu, kaga bayani zai maka. Wataƙila naku at-tayammumu ya sa ko dan ma yawa mimin ko, to naku ne daidai, amma irin namu kawai sai na ga wata kisara na kama akwai kisara ko at-tayammumi. Kaga anan da ɗebi da kanka ne kawai sai abin da aka wasalce za mu karɓa, kaga mu san me yake ciki ba. Amma tun da dai nahau yana shiga cikin lamarin, ya shiga ya fita a komai, to at-tayammumu zai zama, ku gyara wasali. Eh, at-tayammumu ita taimama, wato nufatar gurin da za a taimama ɗin nan.
نعم، يجب لعدم الماء في السفر.
Yana wajaba ne saboda rashin ruwa a tafiya ne.
إذا يئس أن يجده في الوقت.
Idan shi mai tafiya ɗin gaba ɗaya ya ɗebe ƙaunar ba zai samu ruwan ba a lokaci, ya ɗebe ƙauna kawai, ittifaƙan ya yadda ba zai samu ruwa ba, shi kenan sai ya taimama.
وقد يجب مع وجوده.
Kai, taimaman mata waje ba ko da ruwan, shine wa ƙarya jibu taimamar. Kaga anan shi a larabci muzakkari ne taimama, amma mu da Hausa taimama ai mace ce. To wa qad yajibu ko ba za ka ce wa qad tajibu wa, yanda yake a larabcin haka za ka ji a larabci, amma kuma a tarjama ga yawa Bahaushe da Hausarsa. Dan a irin wannan fasarar ma ana samun matsalolin fahimtar ilimin tarjama. Kana faɗar nassin abu, shi abin da larabci mu'annasi ne, amma da yaranka muzakkari ne. To idan kana kawo wa yaranka rahoton abin da ake fasara, shine tarjama, da yanda lahajar yaranku take, ba za ka ce taimama ya wajaba ba. Taimama ta wajaba, taimama tana wajaba ma'aujudihi, ko da ku akwai ruwan.
إذا لم يقدر على مسه في سفر.
Idan bai samu damar shafar ruwan ba a tafiya ko ma a zaman gida, a halin tafiya din da zaman gida, ga ruwa ga mai taimama, kuma ba shi da ikon shafa, to kaga nan ma faƙadu ne.
أو حضر.
Eh, ne rasul min tasilihi lil admi, ita taimama yarju'u min tasilihi lil admi. Hukuncin taimama yana zuwa ne saboda saduwar da shi taimama din zai yi da rashi, kamar yadda muka ce rashin ruwa na hakika ko rashi na ma'ana. Shine kaga anan lam yaqdir ala masihi, kaga ya rasa kenan.
نعم، في سفر أو حضر.
A tafiya ne ko a zaman gida ne.
لمرض مانع.
Abu wani dalilin da yasa ba za a shafa ba saboda wata rashin lafiya mai hanawa.
أو مريض.
Ko kuma wani mara lafiya ne.
يقدر على مسه.
Yana da iko a bisa shafar ruwa ɗin da gaɓarsa.
ولا يجد من يناوله.
Amma ya buga ya buga, bai samu wanda zai kawo masa ruwan ba. Nan ma dai babu ne, wato babu dai ta shiga, sai babu ta shiga ake taimama. Nan me babu? Shi mara lafiyan ba wai zai cutu ba ne dan yayi mu'amala da ruwa ɗin, yana kwance ba zai iya tashi ba, ruwan yake nema, amma babu wanda zai kawo masa ruwan. Kaga babu ta shiga, bai samu wanda zai kawo masa ruwan ba.
وكذلك مسافر.
Haka nan ma shi kansa matafiyi zai yi taimama.
يقرب منه الماء.
Ga ruwa a dab da shi.
ويمنعه منه خوف لصوص.
Amma ga 'yan daba can, 'yan sara suka suna hura ƙaho, suna ina da mai karo, ga rago, Allah ka garo wanda zai gangaro, wuka ta sha jini ko ƙaho isha jini. Ko kuma ba ma 'yan daban ba ne, irin masu satan mutanen nan ne, sun je su ɗin suna kakkame mutane, ka zo ka wuce lokacin sallah yayi, sai Allah ya sa sun bar hanya, amma sun tafi can gurin wani ruwa, ka je su kama ka? Ai kawai ba ruwa, ko ba ruwa kawai. Eh, ba ruwa. Eh, lususin, duk wannan lususin ba wai ana nufin 'ya'yan fashi ba, ko makiyanka ne a gurin, kiyayya ta dangi ko kiyayya ta gari ko kiyayya ta kabila ko makamancin wannan, lusus, yan fashi.
أو سباع.
Ko kuma ga ruwan can inda za a taimama, amma da ka zo ɗiba sai ka ji da kura da zaki ana rigima a gurin, da damuza suna fa, zaki yana so ya sha, damusa tana so ta sha, kura ta kuma baka da maganin fiƙa, kai ba ɗan tauri ba ne, kai ba mai dawa ba ne, ka je a yi taimama da kai, dan da dama taimama ba nihi ba, ba taimama Musa idan sai su taimama, sai su nufo ka, kai kuma kai ka nufi, ka guji taimama, su kuma su nufo ka. To ka ga tafiyar ka, je ka ga bugi ƙasa ko ina tsarkakakkiya ce. Shi annabi ma yana daga personality annabi, waji ilalliyal ardu masjidan wa tahuran. Yace yana daga personality da Allah ya min, ni kaɗai ne daga cikin annabawansa, shi Allah ya bani cewa duk duniya ƙasa masallaci na, inda duk abu ya samu a sallah a gurin, ko ita ƙasar ta zama mai tsarkakewa. Shikenan, annabi ya kama sauƙi.
وإذا أيقن المسافر بوجود الماء في الوقت.
To a kiyaye waɗannan dokokin. Idan matafiyi ya tabbatar zai samu ruwa a cikin lokaci, yana cikin tafiya amma ya san hanyar. Ka san yanzu direbobi sun san tashoshi inda ake sauka, sun san gidan mai, ko tafiya kuke, muna son mu ci abinci, muna mu za mu yi sallah, ku ce, sai su ce ku bari a je gari kaza, ko a je gidan mai kaza, ko a je tasha kaza. To idan matafiyi ya san hanya, guri kaza akwai ruwa, guri kaza akwai ruwa, ya tabbatar ba a rasa ruwa a gurin hanyar tafiyarsa, shine aikanal musafiru bi wujudil ma, ya tabbatar akwai samun ruwa a nan gaba, fil waqti, tun a cikin mukutari, ba a yi maka maganar sallah ta shiga laruri a nan. To idan ya san zai samu a cikin lokaci,
أخر إلى آخره.
To ya ja sallar tasa wadda zai yi taimama, ya ƙyale taimamar, ya ja
إلى آخره.
Zuwa ƙarshen lokaci.
وإن يئس منه تيمم.
Idan ku tabbatar hanyar nan kafin in je inda ruwa yake lokacin sallah ya fita, to tun anan, tun da ya isa ya ɗebe ƙauna bai samu ruwa ba, taimama tun farko, ya taimama a farkon lokaci kawai.
في أوله.
Amma wancan aikana ne zai samu a lokaci, to sai ya tafi da shi zuwa lokacin. Amma ku ya tabbatar ba zai samu ba, to yi sallah tun a farkon lokaci. An gane bambancin su?
نعم.
Dan bambancin su, wancan ya tabbatar zai samu ruwa akan hanya, to ya ja lokacin, ya ja sallah ya tafi can. Shi ko wani ya tabbatar ba ma ruwa a hanya, ba zai samu ba, to ya tafi masa tun yanzu, ya sallarsa yanzu, shikenan.
نعم. وإن لم يكن عنده منه علم.
Idan kuma shi bako ne a hanyar, shi ce shi bai san hanya ba, ko nan gaba za a samu ruwa ko ba za a samu ba, to ni dai ban sani ba, to ya za a yi?
يتيمم في وسطه.
To shi ba zai ɗauki sallar ya kai ta can lokaci ba, kamar yanda wanda ya san akwai ruwan a can gaba zai tafi da sallarsa zuwa can gaba ƙarshen lokaci. Shi yana ya san zai samu ruwa, wannan kuma ya tabbatar ba zai samu ba, aka ce yayi yanzu yanzu. Shi kuma wannan jahilin hanyar ne, Ko zai samu ko bai samu, to je ya tsakiyar lokaci. Kaga ya shiga tsakiyar su kenan. Shi ba mai yaƙini ba, shi ba mai ba wanda ya ɗebe ƙauna ba, shi sai ya tsakiyar lokaci.
وكذلك إن خاف ألا يدرك الماء في الوقت.
Haka nan idan yana jin tsoro ruwan yana kan hanyar amma ba zai samu ruwan a cikin lokacin ba, shi kuma to shi ma sai a lokaci, sai a tsakiyar lokaci. Shi wancan dama bai sani ba ko zai samu ko bai samu ba, shi kuma wannan ya san akwai ruwan a can gaba, amma lissafin kilomita da zai je gurin ruwan yana tunanin, kai, anya ko zan samu a lokaci a cikin sallah ba ta zama ƙara'i ba? To shi ma yayi a tsakiyar lokaci, shi ma yayi a tsakiyar lokaci. Wannan duk fa so ake a nuna ma tsantsar yanda ake bin Allah da ibada, ba da ka ake ɗebi da kanka ba. Lamarin addini, musamman sallah, ta fi ƙarfin ɗebi da kanka. Ai tun farkon baitukan mai gwada ya ce inna salata hadaruha azimun wa babuha khussa biha ulumu ila hiya isna alfa ashara mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala قد جمعت طهارة الأعضاء ألفا بلا شك ولم ترائي ذكر ذا محمد بن العربي خزانة العلم وقطب المغربي إذ كان أهلا لعلوم الدين وصار ذا رأي من التمكين. Kaji yanda ake mata tafsilin wannan. Na'am.
ورجاء أن يدركه فيه.
Shine wa kadhalika, haka nan wanda in khafa ya yi tsoro Allah ya duri kalma ba ma zai samu ruwa ba fil wakati, a lokacin sallah na mukutari, waraja kuma sai yake wato baina baina yake tare da diki, ya dan manta tsawon hanyar, anya ko zan samu, kai aiko ba zan samu ba, kai aiko zan je kafin lokaci, aiko ba zan samu ba. Eh, to shi ma ya tsakiyar lokaci, a je shi ya tsakiyar lokaci.
ومن تيمم من هؤلاء.
Waɗanda muka lissafa ma ɗin nan duka, duk wanda ya taimama a cikin lissafin su.
ثم أصاب الماء في الوقت.
Kuma bayan ya gama taimama kawai sai ga ruwan, bayan ya yi sallah sai ga ruwa.
بعد أن صلى.
Ya riga ya yi sallah, bayan ya yi sallah sai ga ruwa.
فأما المريض.
To waɗannan mutane wajen kala bakwai fa malam ya lissafa. Mutum bakwai ne da ya lissafa. Dan a nan ya ce jawabi ne da ya shafe takadirinsa, zai yi ɗaya bayan ɗaya ne. Abin da yake nuni zai dawo ne akan kalan mutane bakwai da ya ambata. Mara lafiya wanda ba shi da iko a bisa shafar ruwa, ya gaya ma wannan. Da mara lafiyan da bai samu wanda zai kawo masa ruwa ba, ya gaya ma wannan. Sai matafiyi wanda ya kusa da ruwa amma abun tsoro ya hana shi ƙarasa wa gurin ruwa, kamar 'yan fashi da zakoki ala sabil misal da muka yi magana. Sai na huɗu, mara lafiya mai tafiya wanda ya tabbatar zai samu ruwa a cikin lokaci, shine na huɗu. Na biyar, wanda ya zai ƙauna ba zai samu ruwan a cikin lokaci ba. Sai na shida shine wanda wato ba shi da ilimi akan hanyar zai sa yana ba shi da ilimi, shi ba ne ma a hanyar, ko akwai ruwa a hanyar ko babu. Sai kuma wanda yake taraddadi, ya rujuhani, zai samu ba zai samu ba, zai samu ba zai samu ba. To waɗannan mutum bakwai duk an lissafa ma ga yanda za su. To zai ce to a cikin mutum bakwai ɗin nan, kala bakwai, duk wanda sai da ya gama taimama kuma ya yi sallah kuma sai ga ruwa, to ya za yi? Gaya mana yanda za yi.
فأما المريض.
To sai mu fara ta mara lafiya. Shi mara lafiyan nan
الذي لم يجد من يناوله إياه.
Wanda bai samu wanda zai kawo masa ruwan ba.
فليعد.
An so tun da yanzu yana gama sallah sai ga wani ya shigo. To kai tun azu nake neman ka, to ai kana sallah, to je sai ce to ɗebo ruwan, sai ya rama sallah. Amma haka aka so, sai haka ya kaso. Yanzu nan tafsili malam zai ta yi a cikin sharhi in kabi, amma wallahi gaba ɗaya duk sharhin da ya a shafuka da yawa, in dai ka yi ahalari cikakken fahimta, ka yi ahalari a gurin wanda ya san ahalari, ya san ma'anarsa. Dama ba ka san kirarin littafin ahalari, rariya matata sallah.
Wanzu wannan tafsilin da zai akan mutum bakwai, wane zai rama, wane ba zai rama ba, wane an so ya rama, wane in ya sai malam ya ya ce wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatun. Wata formula kawai ya daka, ya ce duk wata ramuwa da za a yi mata taƙayidi da lokaci, ka riƙe wannan. Duk ramuwa a sallah in dai an yi mata taƙayidi, ma'ana an dabaibaye ta da cewa sai da lokaci za ka rama, to wannan ramuwar lissafa ta sunanta mustahabi. To nan ma in ka shiga sharhi zai gaya ma cewa yu'id, zai gaya ma istihbaban a cikin sharhi. Kaga fadila kenan. Na'am.
وكذلك الخائف من سباع.
Haka wanda yake jin tsoron zaki ko kura ko 'yan fashi ko 'yan kidnapping.
ونحوها. وكذلك المسافر.
Shi ma ya rama inda lokaci. Sai da ya gama sallar sai ya ji sun busa ƙahon, sun yi gaba, sun yi can, ai ai astaghfirullah, ai ai sallah tunda musafi ne rama na me zan karasa gururuwan in suka dawa, ko wani ya manta gurinsa a gurin, eh, ko wani ya manta bindigarsa ya tuwa a guje, kai baka iya harba ta ba misali. Ai shikenan, tunda isi babi ne ba sai ka rama ba. Ala ya halin ne, saboda karatu namu na rufewa ne yau, mu je an gane yayi.
وكذلك المسافر.
Haka nan matafiyi shi ma.
الذي يخاف ألا يدرك الماء.
Yana jin tsoron ko ba zai samu ruwa ba ko zai samu A lokaci.
في الوقت.
To saboda haka tunda yana jin tsoron ba zai samu ruwa ba kuma wayar ju yana sa rai an yi dirkau, kaga me zai yi wannan? Shi me hukuncin sa? Yayi fa a tsakiyar lokaci aka ce. To dai a tsakiyar lokacin yana gama sallah kuma yana dan gaba kaɗan sai ga ruwa. Shi ma istihbaban ne, ya rama istihbaban. Shi ma ya rama, an so ya rama.
ولا يعيد غير هؤلاء.
Waɗannan iyaka su aka ce su rama, amma ragowar ba sai sun rama ba. Su ragowar ba za su rama ba.
نعم. ولا يصلي صلاتين بتيمم واحد.
To, ai waɗannan gairu haƙula'i, waɗanda ba waɗannan ba, shine allazi lam yu'id, wanda bai samu wanda zai kama masa ruwa ba, ko kuma mai tsoron zakoki ko mai taraddadi a wajen samun ruwa, su uku ne kawai aka ce su rama. Ai ragowar hudun ba za su rama ba. Wanda ba shi da lafiya, wanda ba shi da ikon sawa gaɓarsa ruwa, kaga shi ba zai rama ba. Wanda ya tabbatar dama ba ruwan, shi ma ba zai rama ba. Kaga waɗannan kenan. Akwai rago guda biyu, an gane ko? Wanda rashin lafiyarsa za ta ƙaru, shi ma ba zai rama ba. To shine dai. Na'am, sai wani hukunci sabo.
ولا يصلي صلاتين بتيمم واحد.
Ne mai alar ya gama wannan, mai sallah ba zai sallah biyu da taimama ɗaya ba, ko da sallolin ku sun jeru a kanka. Li kulli salatin tayammumun, kowace sallah sai mata sabuwar taimama, ko da guda 10 ne a kanka na kwana 2, na kwana 1, ka dinga buga ƙasa. Duk da yake dai ba ta da wahala ita, da ka bugi ƙasa kawai, ba wai buƙatar sai ta ɗan fara hannunka ba, kawai ka karkaɗe, buga ƙasa ne kawai, shafar fuska da hannaye shikenan. Ba kuskuren baki, ba shaƙa ruwa, ba shafar kai, ba shafar kunne, ba wanke kafa, ba shafar kafa.
من هؤلاء.
Daga waɗannan da muka lissafa.
إلا مريض.
Sai mara lafiya kadai.
لا يقدر على مس
Wanda ba shi da ikon taɓa ruwa kwata-kwata.
لضرر جسمه.
Saboda cutar da take jikinsa. Domin hikimar da take cikin wannan fiƙihu, sai aka ce ba za a yi sallah ta farilla biyu ba da taimama ɗaya, kowace sai an sake mata taimama. Amma banda mara lafiyar da cuta ce a jikinsa tabbatacciya ba warkewa, ai sha ba shi izini ko, to shi ya taimama ɗaya dai ya rama sallolinsa. To wataƙila mai lafiya ce, to ni kuma za a yi maka ce a'a, kai ai wala Allah daga yin taimama da yin waccan sallar, in taimama ko ta yi expire ko ba ta yi ba, farilla kam ba za a yi da ita ba. Amma ya ce wa amman nafilatu, ya halatta gare shi ya sallar nafila da taimama farilla ko.
To me hikimar mai lafiya da aka ce masa sai ya sake taimama? Ai fikihun sa fili yake. Shari'a tana kallon wal'alla daga lokacin da ya taimama ya sallaci azhar, ba abin mamaki ba ne yana assalamu alaikum a samu ruwa. In aka samu ruwa, kaga ita taimamar, ita sallar azhar ɗinsa ai ta yi, to sai yayi alwala. To tunda ku a iya samun ruwa bayan sallama farilla, to ya sake sabuwar taimama ya sallaci ɗaya farilla. Duk da akwai ƙauli daga Imam Maliku da za mu samu a nan gaba ya rubuta shi cewa ya halatta idan sallolin sun haɗu a taimama ɗaya duk a sallace su farilla. Daman dai sabanin malamai kuma rahama ne. Mu je.
نعم. لا يقدر على مس الماء لضرر بجسمه مقيم.
Shine ai mara lafiyan da ba zai sami ikon shafar ruwa saboda rashin lafiya ta jikinsa, saunanniyar rashin lafiya ba.
وقد قيل يتيمم لكل صلاة.
Kai wasu malamai ma sun ce har mara lafiya shi ma kowace sallah sai ya yi mata taimama, ko da kusan gero.
وقد روي عن مالك.
Hakika an rawaito daga Imam Maliku.
في من ذكر صلوات.
Mutumin da ya tuna salloli bai yi ba da yawa, kamar salloli biyar ko 10, ko kuma irin wanda ya ci bashin Allah nan. Fasalin yajibul qada'u ma fi zimmati min as-salawati wala illa tafrid fiha, wa man salla kulla yawmin khamsata ayamin falaysa bi fardin, wa yaqdiha ala nahwi ma fatatuhu, in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kanat safariyatan, har dai zuwa ƙarshe. To wannan sai ya taimama, an ce in sallolin sun haɗu a kan sai ya taimama ɗaya ya dinga buge su.
نعم، أن يصليها بتيمم واحد.
Zai iya sallatar su, kaga ba zai ce zai sallace ta ba a ƙa'idar tarjama ba wace kake gaya karatu. In ga ce zai sallace su, su suwa sallolin. In ga ce zai sallace ta dan kaga ha sallah ɗaya ka gaya Bahaushe. An yi salliya ha, zai sallace su bi taimamin wahid, da taimama ɗaya.
والتيمم بالصعيد الطاهر.
Farkon karatu kenan, ya ce wa tayammu, wai da me ake taimama, a ina ake taimama? Taimama bisa sa'id ɗahiri, da guri tsarkakakke. Dan ita taimama din ma da lugar Larabci nufi kenan.
وهو
Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna, nake son kawo. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna wala tum bi akhidhihi illa an tughmidu. To tayammum a nufi kenan, yamamtu Rasulullahi tahal muqaddasa anin niddi wal abdadi asalan mu'azzaza, wato nufi kenan. Amma a shari'a ana nufin alwalar ƙasa, alwalar wucin gadi, magajiyar alwala. Zai taimama da guri tsarkakakke.
وهو ما ظهر على وجه الأرض.
Me sa'idu? Duk abin da ya bayyana a bisa fuskar ƙasa, in dai ɗan ƙasa ne, in dai ɗan ƙasa ne, rairayi ne, yashi ne, farar ƙasa ce, jar ƙasa ce, dutse ne, kwalkwali ne, ƙeƙuwa ce, faƙo ne, daƙo ne. Tsakanin faƙo da daƙo da ƙeƙuwa duk abu ɗaya ne. Faƙo da daƙo da ƙeƙuwa da tsandauri. Daga ta mala ka riƙe, ka ji girgiza kai yake. Muje.
منها من تراب.
Na daga turɓaya.
أو رمل.
Ko rairayi.
أو حجارة.
Ko dutse.
أو سبخة.
Ko baƙar ƙasa, kamar kanwa kanwa kenan.
نعم، يضرب بيديه الأرض.
Zai buga hannunsa ne akan ƙasa, ba wai dukan ƙasa za ka yi ba, kawai ɗorawa ake. Da an ce darabu ɗin, ba zuwa za ka samu dutse, tun da ka ji an ce ya daribu, ka san ya daribu ba duka, kar ka je ka samu hannunka pop kamar dutse ka ji ciwo. Kawai ɗorawa ake, ɗorawa kawai. Kuma ba wai ƙasar ake da buƙata ka ɗebo ba, ko wani in ma akwai wani abu na tsakuwa tsakuwa ko karkaɗe na fadahu ma na fadan khafifan, ta'abbudun ne. Ita taimama ta'abbud ibada ce, ana yin ta ne ta'abbudan. Akwai abubuwa na shari'a wanda da an faɗa hankali ya gane, imani tuni ya yadda. Daman shi imani ta'abbudi ya fi ƙarfi a nan.
Shi imani ko ya gane ko bai gane ba, ya yadda. Hankali ne yake baina baina, kafarsa a ciki, kafarsa a waje, shi hankali. To idan an ƙura hankali sai a ce sai dai imani. To taimama tana daga cikin ka gano hukuncinta sai dai imani, domin hankali zai yadda in za a je gaban Allah, in ya tambaya a alwala, a wanke hannu, a wanke hannu, a kuskure baki, lalle ba a san a je gaban Allah da ɗoyin baki, a shaƙa ruwa, a face, a wanke fuska, a shafa kai, a wanke kafa, kai wannan abu yayi, hankali ya gane. To dai ana gama alwala kuma sai alwala ta warware, aka yi rihi, kuma ba ruwa, kuma ga dan danshi danshi ma a jiki, kuma gurin kaddara ƙasa ce mai toka toka mai baki, kuma ga lokacin sallah yayi, sai ce to ya bugi ƙasa. Sai zo ya bugi ƙasa ne, kaddara ta dan bar wani zai bubbur shi na hankali tambaya zai, lafiya, me za ya na ce sallah za a yi. To na da kun gaya min ai sai an wanke fuska an yi waye, gurin Allah za a je, Allah tsarkake ne a je masa. To yanzu kuma na kai busu busu can ɗazu ka lalata fuskar, ka san da wanda ya alwala ɗazu fuskar sa wanke, tabbas in yi taimama a daidai lokacin to ya lalata kwalliyarsa. Sai ce ka ga hankali ka tsaya, wannan ta'abbudi ne kawai, in ka yadda ka yadda, ba mu da hujjar da za mu wayar da kanka anan, tunda baka da bayan da zaka ka warware hankali kai, sai dai ka ce kawai haka Allah ya ce ayi, haka Allah ya ce ku ayi. Yawa, to shine dan bugi ƙasa, ya shafi ƙasa kawai za mu fassara ma.
Fa in ta'allaqa bihima shay'un.
Idan wani abu ya rataye da tafin hannunsa,
nafadahuma nafdan khafifan.
To kaji ma ya kawo ya karkaɗe su karkaɗewa, don kada ya je ya sa wani abu a idansa ya cutar da fuskarsa ko da idansa.
Thumma yamsahu bihima wajhahu.
Ya shafi fuskarsa Da hannayen, dukan fuska, duk naɗe-naɗen fuska duk yayi.
kullahu. Mashan.
Shafa cikakkiya.
Thumma yadribu bi yadayhi al-arda.
Sannan ya sake buga umaratan fi aw sanataini ko wadar batul wajhi walidaini fi maratin, in shi ta sanataini, in ya so da shafa da bugu ɗaya din zai shafa, amma in ya so ya cika saladansa na musabi in shi ita din, to sun mai daribu bi yadayhi al-ard, ya sake sha bugun ƙasa da tafukan hannayensa.
Fa yamsahu yumnahu.
Sai ya shafi damarsa, shafar hannu kenan.
Bi yusrahu.
Da hannun hagu, hakan nan da baya zaka fito, ta baya zaka shafo kai haka, kana zuwa ƙarshe sai kai haka, kaffan bi kaffin min wa aw min fasli. Mai Ibn Rushd zai kawo mana wannan siffar a nan gaba. Sai ya dawo baya ya shafo, yana zuwa sai ya juyo, kaffin bi kaffin ya haɗu. An gane ko? Shikenan, taimama ta tabbata. Na'am.
Yaj'alu asabi'a yadihi al-yusra.
Zai sanya yatsunsa na hannun hagu
ala atrafi asabi'i yadihi al-yumna.
Kan ya sa a gefen gashi nan. Na'am.
Na'am. Thumma yumirru asabi'ahu.
To wato nan zai fara shafa kar mu wallahu.
Na'am.
Eh, hagu dama ake fara shafa. Dama ake fara shafa. Eh, sannan sai a shafa hagu saboda ita ce gaba. Li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yujibu tayammun fi tanaqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ala zahiri yadihi.
A bisa mabayyanan hannunsa.
Wa dhira'ihi.
Da zangalin hannunsa.
Wa qad hana alaihi asabi'ahu.
Kuma a lokacin da zai haka ya nannaɗo yatsun nasa, hana ya nannaɗo shine hana. Eh, ya nannaɗo tafukan hannunsa da jikin ku'un nasa.
Hatta yablugha al-mirfaqayn.
Har dai ya zo damatsa.
Thumma yaj'alu kaffahu.
Sannan ya sanya tafin hannun nasa
ala batini dhira'ihi.
A cikin zara'insa. Mun gaya maka ya juya ya biyo ta ciki, ta baya ake shahowa, ba zuwa za ka dumbuza ƙasa kana ba daidai ba ne. Na'am.
Min tayyi mirfaqihi.
Ta cikin mirfaƙinsa.
Na'am. Qabidan alaihi.
Yana mai dankar zira'in nasa.
Hatta yabluga al-ku'a.
Har sai ya zo ku'u, ƙaramin wuyan hannu.
Min yadihi al-yumna.
Na daga hannunsa na dama. Daman dai tun farko idan ya bugi ƙasa fa, shi fa mai taimama bayan ya karkaɗe sai ya fara haka, sai ya fara Tsatsefe yatsun hannunsa. Nan ku'u ake so ya fara, ku'u ake so ya fara da wannan shafar ta farko ta ku'u, wannan da ita ake shafar fuska. Domin tsakanin alwala da taimama akwai abin da yake na kiyasi, akwai abin da yake ba za ka kiyasi ba. A alwala wanke hannu zuwa ku'u sunna ne, wanke hannu daga ku'u zuwa sangali, mirfak, farilla ne. Amma a taimama shafar hannu zuwa ku'u a taimama farilla ne, iya ku'u. Shafa daga ku'u zuwa sangali sunna ne. An gane? Na'am.
Thumma yujri batina bahmihi.
Sannan ya gudanar da haka, yujri, ya gudanar da mabayyanin mene?
Bahmihi.
Babban ɗan yatsansa.
Ala zahiri bahmi yadihi al-yumna.
A bisa bayan babban ɗan yatsansa na dama, babban ɗan yatsansa na dama.
Thumma yamsahu al-yusra bil yumna.
To sai ya koma Hagu ma ya shafe ta da dama.
Hakaza.
Haka za, kamar yanda hagun ce ta fare wa dama hidima, to ita ma dama sai ta je ta wa hagu hidima. Wannan da hannu ake yin taimama. Wanda ba shi da hannu fa, hannunsa sun shanye ko sun gutsutsure, to idan akwai gaɓar da za ta wakilci hannun kaman ƙafa, sai ya buga, sai ya shafi ƙasa da ƙafarsa in zai iya shafar gaɓoɓin ta. In ba haka ba, malamai suka ce kawai ma ya je ɗan gugurza fuskarsa a ƙasa. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Yanzu kurame ba sa sallah ne? Kai kana ganin bata karɓa, ya karɓa. Kai da kana ganin bai iya sallar kurma, eh, Allah ya karɓa. To shi ma wancan sallar mai larura wanda ba shi da hannaya, sai je gugurza ainihin fuskarsa a ƙasa. Maje.
Fa idza balagha al-khu'a.
Idan ya je ku'u,
Masa kaffahu al-yumna.
Ya shafi tafin hannunsa na dama.
Bi kaffihi al-yusra.
Da tafin hannunsa na hagu. Wannan shafar ku'un ya zo a ƙarshe a cikin shafa ta biyu. Sigar farko ita tafi magana a shafi ku'u tun daga farko. Amma idan mutum bai shafi ku'un daga farko ba, kawai daga buga hannunsa akan dutse ko ƙasa ya karkaɗe, kawai ya je ya shafi fuska da su, to shafa ta farko kenan ta farillar fuska. A shafa ta biyu, shafar hannayen, sai ya haɗe daga sangalayen nasa, ya shafi sangalayen nasa, sannan ya shafi kowansa daga ƙarshe, ya cika safarilla ko a bugu ɗaya ko a bugu biyu. Nan ya yi ta'akirin shafar ku'u ne a farko, kuma mun yi magana takdimin shafar ku'u, saboda shi dai shafar ku'u ala ayi halin, ko a farko ka yi shi ko a ƙarshe ka yi shi, tunda shafar kala biyu ce rak a taimama, daga fuska sai hannaye. To shafar ku'u dai ka kiyaye da a farilla kake aiki, domin abin da ake nufi a ibada, idan ka zo tashar farilla ka san a farilla kake, idan ka zo tashar sunna ka san a sunna kake. Na'am.
Ila akhiri atrafihi.
Har zuwa ƙarshen gefen yatsun nasa.
Walau masaha al-yumna bil yusra.
Kai da zai shafi dama da hagu.
Wal yusra bil yumna.
Dama, hagun kuma da dama.
Kaifa sha'a.
Duk ma yanda ya so. Wai magana sai an ɗauko daga ku'u an jawo ko an yi kaza, da dai zai buga ɗin ma duk ya shashafa ɗin, ya shashafa ɗin kawai, ba sai ya yi wancan da aka faɗa ba. Ya shashafa, ya shashafa, an gane, kamar yana wankewa. Shine abin da mai risala yake gaya mana yanzu. Kaga da sai da muka yi haka ko tsarin da ya a farko, ya ce a dama zai ƙyale ya shafi dama dai da hagu a wannan kamar wankewa yake yi. Ya zo nan ma ya haka, eh, sai ya ce mai
Wa tayassara alaihi.
Abin da ya sawaka kurin gare shi.
Wa au'aba al-masaha.
Ya gama shafa ɗin.
La ajza'ahu.
Wallahi hakan ya isar mar, tayi tayi kamar wankan janaba ne.
Zaka ce wal qasru fi taharatul i'aba, abinda ake nufi a wanka dai gama jiki da ruwa, idan ta kulli sha'aratin janaba.
Wa idza lam yajid al-junub aw al-ha'id al-ma'a.
Idan mai janaba ne, kaga magana da muka kawo ta Ammar bin Yasir, wannan an kama tsarin ne yanda baka samu ruwan alwala ba, sai aka siffanta ma taimamar da ake a magajiyar alwala, amma fa a yanayin da kai alam a matsayin alwala kai ta. To ga kuma wani ya samu janaba ko tana da haila ta yi tsarki ba ya jinin ya yanke, abin da aka sa ya zama karhanci dai ga mutumin da matarsa ta jinin haila yanke mata bata samu ruwan wanka ba, to za su yi taimama a nan. To bayan sun yi taimama sun sallah, zai iya kusatar ta tunda sun yi tsarki da taimama, zai iya kusatar ta? Eh, kuma a'a. Ba idan mace ta yi tsarki ba ta yi wanka ba, makaruhi ne a tara da ita in ba ta yi wankan haila ba. Makaruhi ne, ba haramun ba ne. Wa yukrahu alwata'u qabla al-ghusli la'annahu da'un kaza fi naqali. Haka ya faɗa ko? Wa yukrahu alwata'u, an karhanta taku, qabla al-ghusli, kafin wanka, li'annahu da'un, domin cuta ce, akwai ɗaukan cuta. Kaza fi naqali, haka ya zo a cikin ciratowa. To a nan namiji da mace duk janaba ta same su, bai samu damar samun ruwa ba don yin tsarki.
Tayammama.
Su yi taimama dukkansu.
Wa sallaya.
Su yi sallah su biyun, tayammama ta saniya ne. Wa sallaya, su yi sallah. To kaga nan karatun ya ƙare a nan, inda za ka ɗora sabo ne, ɗora.
Fa idza wajada al-ma'a.
Idan suka samu ruwa, Sai su yi wankan janabar su, amma dai waccan sallah ta yi.
tatahhara. Walam yu'ida ma sallaya.
Ba za su walam yu'ida ma sallaya. Wani yana cewa wai zai rawa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna ko waja'alna muslimaini laka wa arina, ya ce manasikna. Kaga daurewa ba wata kira mai wannan manasikna, sai wa arina manasikana, manasikana ko an ɗahira baitiya, sai ke ji an ɗahira baitiya. A wannan mai barna a karatun nan kuma shi fa malam ne hasan guda yake haka irin gashi. Subhanallah, la budda an taqaddama ta'alluma. An ɗahira baitiya ne ba an ɗahira ta sin kaman anan nan ne tuna mun ko tayammama wa salli wa sallaya ko wa lam yu'ida ma sallaya. Sai da an ɗahira baitiya, shi kuma yana cewa an ɗahira baitiya. Allah ya kiyaye. Ne wa ma sallaya, abinda suka sallata miji da mata.
Wala yatawar rajulu imra'atahu.
Kada namiji ya jima'i da matarsa.
Allati inqata anha damu haid.
Wadda jinin hailata iya yanke.
Aw nifas.
Ko jinin bikin ta iya yanke. Dan ta yi taimama, wancan wucin gadi ne. Ashe gaggawa hukuncin na kawo. Wai kurahul ghuslu, wai kurahul wata'u qabla al-ghusl li annahu dawun kaza fi naqali.
Hatta yajida min al-ma'i.
Har sai ya samu ruwa na wankan janabar da yake jikinsa, ko ta samu ruwan da za ta yi wanka na hailarta ko kuma na nifasinta.
Ma tatatahharu bihi al-mar'atu.
Abinda matar za ta yi wanka da shi.
Thumma ma yatatahharani jami'an.
Sannan abinda za su yi ƙahara da su biyun gaba ɗaya bayan jima'i. Yanzu wannan karatun baka tsaya kayan nazari ba za ka gane me ma ake nufi. Me ake nufi? Ya ce idan mutum bai samu ruwan wanka ba, mace ba ta samu ruwan wanka ba, ɗan kuma baya kaɗan yana cewa wa iza lam yajidul junubu, mai janaba bai samu ruwa ba, awul ha'idu, ko mai haila. Kaga anan da yace junubu yayi ishtiraki da namiji da mace a junubu, amma awul ha'idu Takasisi ne ga mace kawai. Idan bai samu ruwa ba, kuma ga janaba a jikin namiji ko haila a jikin mace.
Littuhuri.
An gane yayi na tsarki, sai aka ce su yi taimama. Sai kuma sai ka hukunci baya halatta ga miji ya tara da matarsa wacce take bata samu tsarki ba. To na janaba? A'a, ba na janaba ba. In na janaba ne, shi can da suka yi taimama, shi da janaba ce a jikinsa, ita da janaba a jikinta. Na'am. To ba za su tarayya ba, dama ai da janaba, ai da janaba. A nan ana nufi ita ake nufi ta yi haila, ta yi tsarki, ba ta yi wanka ba, ko ta yi nifasi, ta yi tsarki, ba ta yi wanka ba. Ba inda shi namiji yake da janaba bai yi wanka ba, ita ma tana da janaba ba ta yi wanka ba, sai a ce ba zai kusace ta ba. Sai a to da in sun kusaci juna sake yara su ba janaba ce a jikinsu ba, to ba na ake magana ba. Ina fata an gane karatun. To na'am, sai sun tanaji ruwa.
Thumma ma yatatahharani.
Sannan abin da za su yi tsarki da shi kuma gaba ɗaya nan gaba.
Wa fi babi jami'i salati shay'un min masail at-tayammum.
Idan mun zo babi na musamman da muka tattaro abubuwa na masalolin sallah muka tattauna a kansu, to za mu kawo wannan. Shine wa fi babi jami'in salati, a cikin babin nan na jami'in salati, babin da ya tattaro sallah, shay'un, za mu kawo wani abu min masail tayammum. Har tayammum sai mun sake maimaita maka, saboda yanzu zai ɗauko, sai ɗauko tun daga farko, daga farko, daga farko, har tayammum sai ta shigo ciki. To yan uwa.